Masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fatima Abubakar. Barkanku da sake kasancewa da ni a wannan tasha mai albarka ta Shahidan Mu TV. Za mu yi magana ne akan haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne. Na farko shine amsa masa sallama. A duk sanda musulmi ya ji ɗan uwansa musulmi ya yi sallama, wajibi ne ya amsa masa sallamarsa, kuma haƙƙi ne a gare shi ya amsa masa sallamarsa. Na biyu, gaishe shi idan bayi da lafiya. A duk lokacin da musulmi ya ji ɗan uwansa musulmi bayi da lafiya, to haƙƙinsa ne ya je ya gaishe da ɗan uwansa musulmi. Na uku, riskan jana'izansa. A duk lokacin da musulmi ya ji ɗan uwansa musulmi ya rasu, to ya zama haƙƙi a kansa ya je ya riska jana'izansa. Na huɗu, amsa da'awarsa. Idan ya kira ka, haƙƙi ne a kanka. Ya kira ka taro ko kuma biki ko wani abu ya gayyace ka, to haƙƙi ne akan ɗan uwan, haƙƙi ne akan musulmi ya je wannan abin da aka gayyace sa. Na biyar, gaishe sa idan ya yi attishawa. A duk lokacin da ka ji wani ɗan uwanka musulmi ya yi attishawa kuma ya ce alhamdulillah, to kai ma haƙƙi ne akan ka ce mai rahmakallah. To don Allah sai mu dage mu rinka aikata wa'innan ayyukan da ya ɗaura a kanmu, mu sani cewa haƙƙi ne a kanmu, kuma Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu a kansa. Insha Allah iya abin da muke tafe da shi kenan a wannan lokacin. Domin kasancewa da ni a cikin shiri da gaba, za ku iya danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za ku rinka samun sababbin shirye-shiryen mai da zarar mun ɗaura. Fatima Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.